Nazir, Nazir, dan Allah kar ka kashe ni, ka yi min afuwa. Nazir, wallahi idan ka ƙyale min rayuwa ta, ba abin da zan tona, Nazir.
Ki haƙuri, Zaliha. Ni ma ba a san raina zan halaka ki ba. Ina so ki bar duniya ne kawai. Saboda hakan ne zai sa asirin ya rufu, ba zai tonu ba.
Duk dan na nema ma 'yanci, Nazir.
Duk ban musanta kalamanki ba. Babban burina ne shine na ga ba kya numfashi.
Nazir, na Allah kar ka kashe ni. Kar ki sa na yi rataya a wuyanka, Nazir. Na tabbata ba za ka taɓa tserewa Ubangijinka ba.
Amma sai gaskiya ba ta iya jira. To kuma ina ta shiga?
Ah, ko ta gaji da jira ne ta tafi.
Wani irin ta gaji da jira? Yanzu na fita ce min je in kirawo ka.
Yanzu kuma? Ba ita ce waccan ba?
Saudat, na shiga uku. Wai Allah na, Saudat. Saudat.
Zainab, tana da iskokai ne?
Wallahi ban taba ganin tayi ba. Saudat. Wai Allah na.
To, Zainab, kinga. Ba ita ba kadai kace, kinga wata can ma fa a kwance fa.
Wai Allah. Saudat. Saudat. Ruwana. Na shiga uku. Saudat. Na shiga uku.
Ya kashe ta. Ya kashe ta.
Saudat, samu nutsuwa, menene? Bismillah.
Umma, wani irin laifi mutum zai yi a sa makami a kashe shi? Lalle wannan mutum ba shi da imani, wallahi ba shi da tausayi, Umma.
Saudat, abin da ya faru ya riga ya faru. Sai dai mai addu'a Allah ya kare gaba da bayan mu. Kin ga waɗannan jami'an tsaro ne. Tambayoyi za su yi miki, kin ci ko? Dawo hayyacinki. Ki samu nutsuwa.
Ƙanwata, za ki yi tunani?
A'a, ni ban san ka ba, kuma ban taɓa ganin ka ba, bare na gane ka.
Sunana Inspector Sunusi, kuma mu 'yan sanda ne masu bincike. Mun zo ne mu ji abin da ya faru dangane da kisan wannan baiwa Allah da ya kai. A lokacin da muka zo wajen da abin ya faru, kina kwance baki san halin da kike ciki ba, ƙawarki kuma tana kusa da ke tana jijjiga ki akan ki farfaɗo, amma baki tashi ba. Menene ya sake wannan halin?
Wallahi ni ban san halin da na tsinci kaina a wannan lokacin ba. Ni dai kawai zan iya danganta shi da ɗimaucewa.
Za ki iya ba mu labarin abin da ya faru dangane da kashe wannan mata da aka yi?
Zan iya baka. Lokacin muna tare da Zainab abin ya faru.
Wannan shine abin da na sani.
Kin san wanda ya aikata kisan kan?
Ni ban san shi ba. Sai dai ita wadda aka kashe din, naji lokacin tana ambaton sunan shi. Naji ta kira Nazir.
To, wacce aka kashe din kin san ta?
A'a, ni ban san ta ba.
To, lokacin da aka yi kisan ko kuma kafin kisan, shin akwai wanda ya zo wajen?
Gaskiya ba na tsammanin akwai wani a wajen.
Akwai wanda muka zo tare da shi wurin, mai ɗaukar hoto ne. Mun zo mun tarar abin ya faru.
Shi mai ɗaukan hoton da ya ga abin ya faru a lokacin, wanda mataki ya ɗauka?
Gaskiya ban san matakin da ya ɗauka ba, don lokacin Saudat ta shiga cikin wannan ruɗani. To ban kula da abin da ya yi.
Za ki iya gane shi wanda ya yi kisan?
Tabbas zan iya gane shi. Duk inda na gan shi zan iya gane shi.
Ki za ki iya gane shi mai ɗaukar hoton?
Eh, na san shi.
Kin san sunansa?
Na sani. Usman.
To, Hajiya, mun gode da ba mu haɗin kai da kuka yi, kuma za mu dawo bayan kwana 2 kafin lokacin idan ta ɗan dawo hayyacinta. Muna buƙatar wasu bayanai daga baya duk za mu ji daga gare ku.
Madalla.
To, ba matsala.
Allah ya
Hajiya, in Allah ya yarda idan muka zo za mu san me ya kamata yi.
Allah ya rufa.
Mun gode.
Allah ya jagora. To, Mun gode.
Mun gode. Sai an jima ko?
To.
Yawwa. Hajiya, sai an jima.
To, sai an jima.
Shin me yasa zaka damu? Dama ba haka kake fata ba?
Da akwai matsala ne? Na yi wannan ƙoƙarin, amma Zaliha ta taimake mu tukuru lokuta da dama.
Amma daga ƙarshe ta bitirce maka.
Tun farko dama na san Zaliha za ta butulce mu.